الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma da mutunci, ina yi mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna so ne mu yi bayani takaitacce akan wannan mukhlisin sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Salmanul Farisi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ko kuma mu ci yardan Allah su tabbata a gare shi. Salmanul Farisi mutum ne wanda ga dukkanin wani musulmi bai buƙatar sai an ce mai wane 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 wane. Balantana mu zo akan kyawawan ɗabi'unsa, zuhudinsa da abin da ya kama da haka. Mutum ne da ɓangaren Shi'a da Sunna, duk da saɓaninsu, suka ittifaƙi akan nagartansa. Wato ba mutum bane wanda Sunna da Shi'a suke kokonto akan nagartacce ne ko akasinsa. A'a, babu ɗaya daga cikin musulmi ɓangaren Sunna da Shi'a wanda yake ganin akasin nagartan Salmanul Farisi. Mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai gudun duniya. Shi yasa aka rawaito hadisi daga Imamu Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa mutane waɗanda suke farko-farkon musulunta guda biyar ne, farko-farko a imani guda biyar ne, kamar yadda aka rawaito a cikin littafin Ahlus Sunna wal Jama'a. Imam Ali yake cewa ni ne na farkon su a ɓangaren Larabawa, ni ne a ɓangaren Larabawa, sannan sai Salmanul Farisi a ɓangaren Farisawa, sai Suhaibin Rumi a ɓangaren Rumawa. Haka Imam Ali ya ci gaba da lissafo su da lissafo waɗannan mutanen guda biyar, har a ciki yake ambato waye Bilalul Habashi a ɓangaren mu kenan. To kun ga a gurin Ahlul Bait mutum ne nagartacce, a gurin manzon Allah mutum ne nagartacce, haka nan a gurin sahabbai ma. Shi yasa saboda gudun duniyarsa, a wata ruwaya aka rawaito cewa Salmanul Farisi ko Salmanul Muhammadi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Salmanu minna ahlul bait, ake cewa gaba ɗaya abin da ya mallaka a duniya ba sa wuce sandarsa, sai filansa, sai kofin shan ruwa, sai kuma jakinsa. Allahu akbar, haka ya rayuwa shi. Waɗannan su ne tarbiyya na Amirul Mu'minin. Shi yasa wata rana a lokacin da aka nafsata shi akan ya jibinti wani gari, ma'ana Mada'in kenan, a lokacin kalifancin Umar ɗan Khattab, da ya ƙi yarda, sai da ya nemi izinin Amirul Mu'minin, shugabansa Imam Ali, amincin Allah tabbata a gare shi. Da Imam Ali mai muwafaka kan haka ya ansa. Bayan an tura shi, mutanen garin sun samu labari akan cewa zai iso garin su, suke cincirun da domin tarbansa. Shi kuma Salman Farisi ya hau ɗan dokinsa, ya hau jakinsa afwan, ya taho. Bayan ya taho ya hangi mutane, sai da ya gabato su, mutanen nan suka zo suka ce, ya kai dattijo, kaga shugabanmu? Salman Farisi ya kalle su ya ce, waye shugabanku? Suka ce, ai Salman Farisi. Suka ce, ni ne. Salman Farisi ya ce, ni ba shugabanku ba ne, ni khadiminku ne, kuma ni Salman, ni ne Salman Farisi. Mutanen nan suka gabato mai da doki wanda suka ƙawata shi akan cewa ya hau. Salman Farisi ya ce, ina, wannan jakin da nake kai ya ishe ni. Allahu akbar. Sannan suka ce za su mai iso zuwa ga gidan hakimi domin nan ne masaukinsa yake. Salman Farisi ya ce, ina, ni ai ba sarki ba ne, bayan da za a in sauka a gidan hakimi, ni ba mai sarauta ba ne, na zo ne ma al'umma hidima ne. Salman Farisi haka ya je ya samu shago a cikin kasuwa, ya kama haya. A nan ne yake ibadansa, yake harkokinsa na yau da kullum har ƙarshen rayuwarsa. Waɗannan su ne tarbiyya na manzon Allah, kuma waɗannan su ne tarbiyya na iyalan gidan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata a gare su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.